Bayar wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi ƙaura ne zuwa Habasha, a zuwa Sham. Ya taho tafiya ta musamman wata rana daga Habasha, ai daga Sham, bayan ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, yana cewa da shi, Bilal, wannan irin rashin kirki ne haka, ka daɗe baka zo ka ziyarce mu ba. To ya taho niki niki ya zo Madina domin ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ayi wannan. Saboda haka ya ƴan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, da can farkon musulunci na kasance na hana ku zuwa ziyarar kaburbura, ala al'ana fazuruha, ku faɗaka yanzu ku je ku ziyarci kaburbura, fa innaha tuzakkirukumul mauta, zuwa ziyarar kaburbura tana tuna muku mutuwa. A wani labazin tuzakkirukumul akhirata, zuwa ziyarar kaburbura tana tuna muku lahira. Wani hadisi ne ingantacce, yana nan a cikin ainihin manyan littafai, kuma malaman duniya da na lahira sun yarda da wannan. Saboda haka aje a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba haram ba ne. Yan izala, khawarijawa, salafiyawa, masu da'awar sunna su suke cewa zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba daidai ba ne. Da ba daidai ba ne da ya ce kuntu na hatikum an ziyaratul quburi ala al'ana fazuruha, yanzu ku je ku ziyarce su. Da ba daidai ba ne a je a ziyarce shi, da sai ya ce ma a da kabri, amma ba da kabari na ba, da sai ce ba da kabari na, amma bai faɗa ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka wannan hujjar da an izala da khawarijawa da masu da'awar salafiyya da masu da'awar sunna da masu da'awar hawariyawa da masu da'awar koma meye suke da'awa, ‘yan ta'awun, cewa ba za a je a ziyarci Annabi Muhammad ba saboda faɗin su wai hadisin da yake ta la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, ba a ɗaura sirdi a yi tafiya ta musamman zuwa wani waje daga cikin masallatai sai ainihin wato zuwa masallatai guda uku: al-masjid haram, masallacin harami na Makka, wa masjidin Rasul, da masallacin ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa masjidul Aqsa, da masallacin Qudus. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, in an duba shi ne lamba ta 11,000, ai 1189 za a gan shi a cikin Bukhari. Yakhdu kasirun minan nas, sai da Alawi ya ce da yawa daga mutane suna yin kuskure fi fahimi hadisi la tushaddu rihal, a cikin fahimtar wannan hadisi na ba a ɗaura sirdi illa ila thalathati masajida, sai zuwa masallatai guda uku: masjidi hada, masallaci na wannan, wa masjidil wal masjidil haram, da masallacin harami, wal masjidil aqsa, da masallacin Qudus. Hadisin Muslim, in an duba za a gaci a Musnad, a Sahih Muslim. To suna kafa hujja da wannan hadisin cewa ba a ɗaura sirdi a yi tafiya ta musamman dan a je a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Ibn Taymiyyah, kakan yan izala, shi ya faɗaɗa wannan magana wanda ya ɗora mutane a kan ainihin wato keken ɓera, ya hana su zuwa ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya sha artabu da mutane malamai na wannan lokacin. Tajuddin Subki ya mayar masa da martani, ya mayar masa da martani, manyan malamai sun mayar masa da martani cewa wannan abin da ya faɗa ba daidai ba ne, bai dace da maganganun malamai magabata na ƙwarai ba. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, musamman ɗaliban ilimi, zan yi bayani kamar yadda malamai suka yi.
Abin da aka faɗa a wannan hadisi magana ce ga ta nan zan kawo abubuwa ne guda uku. Takadirin wannan hadisi, istisna'in da aka yi a cikinsa, la ya tamilu illa salasata wujuhi, ba yadda za a yi ɗauki wani abu sai ɗayan fuskoki guda uku. Alwajhul awwal, fuska ta farko, anna taqdira, cewa a kaddara cewa la tushaddu rihal, ba a ɗaura sirji a yi tafiya ta musamman, a kaddara cewa abin da aka toke lafazin kabar, wato la tushaddu rihal yadda su suke faɗa, zai zama cewa ba a ɗaura sirdi ila kabarin, zuwa wani kabari, illa ila salasati masajid, sai zuwa masallatai guda uku. Kaga wannan ai akwai boboci a cikin wannan, wanda ya fi kowa iya larabci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai yi wannan larabcin ba, ba zai faɗi wannan ba. Saboda haka wannan faɗaɗɗiyar magana ce kenan. Alwajen tsani, fuska ta biyu, an yakuna taqdirul mustasna minhu lafzu makan, abinda za a toke ɗin ya zama cewa lafazin makan, guri, wa hadha batilun, wannan ma ba zai yiwu ba. Zai zama kenan la tushaddu rihal ila makanin illa ila thalathati masajid, ba a ɗaura sirdi zuwa wani waje sai zuwa masallatai guda uku. Kaga wannan shi ma batil. Alwajh thalith, to abu na uku, fuska ta uku kuwa, irji an yakuna taqdirul mustasna minhu, zai zama abin da aka toge ɗin zai zama lafazin masjid, lafazin masallaci, lafazin masallaci. Fa yakun hadith, sai hadisin ya zama la tushaddu rihal, ba a ɗaura sirdi ila masjidin, la tushaddu rihalu ila masjidin, ba a ɗaura sirdi zuwa wani masallaci illa ila salasati masajid, sai zuwa masallaci guda uku. To wa bi hadha taqdir, da wannan kaddarawar a cikin mustasna din, yakunu uslubul kalam qad intazama, tsarin zancen zai zama ya daidaito, ya tsaro, ya yi daidai, zai zama ya tsaro, ya yi daidai. Wadara alal uslubi lugawi al-fasih, shine zai zama ya gudana akan ainihin wato uslubi na lugal arabiyya mai fasaha, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi koyi larabci. Wa qad wadda alwadi, wannan fagauniyar wanda su Ibn Taymiyya, sa dan Abdul Wahhab da khawarijawa magoya bayan su, da yan izala magoya bayan su, da salafiya magoya bayan su, da yan ta'awun magoya bayan su, da yan ainihin wato wanda suke cewa su ne ahlus sunna magoya bayan su, to wannan fagauniyar da suke yi a wajen hana ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, suna kafa hujja da wannan hadisan, to ta faɗi, ta faɗi fi surataini, a waɗancan surori guda biyu al-mutaqaddimataini. Yawwa, ba zai yiwu lafazin kabar ya shiga ba, ba zai yiwu lafazin makan ya shiga ba, domin ana zuwa a yi tafiya ta musamman don zuwa neman ilimi, ana zuwa a yi tafiya ta musamman don zuwa neman ainihin wato kasuwanci, ana zuwa ziyara ta musamman domin ainihin ganin gurabun bayan Allah. Allah ya faɗa siru fil ardi, kun tafiya bayan ƙasa don ga ayoyin Allah da yawa. Ba zai hana zuwa ziyarar baba a wata ƙasa ba, ba zai hana ziyarar baba a wata ƙasa ba, ba zai hana ziyarar amini a wata ƙasa ba, ba zai hana zuwa ziyarar wani bawan Allah a wata ƙasa ba. Saboda haka in an fahimci wannan, to lafiya kalau shi kenan, usulubin ya fita. Wa ashraqat nurun nubuwa wa ruhuha, hasken annabta to ya bayyana, ya haskaka a cikin wannan larabci. In an duba Manhajus Salaf, littafi Manhajus Salaf mai suna Manhajus Salaf, ainihin na fi fahimin nusus, a cikin fahimtar nassosi na ainihin wato Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai. In an duba za a gani a cikin ainihin wato wannan littafi shafi 97, tab'atul ula, wanda aka yi 1440 ko kuma 2019 na Asayid Muhammad Alawi Alhassani Almaliki, wanda duk duniya ta da iliminsa, in banda ainihin wato mulhidai mutanen Makka, ko mulhidai Kawarijawa, ko mulhidai ainihin Izala, ko mulhidai waɗanda suke cewa su ne Salafawa, ko mulhidai yan ta'awun, ko mulhidai Hawariyawa, su kaɗai ne ba su yarda da yadda wannan hadisi ya faɗa ba. Saboda ga ya'yan uwa jama'ar musulmi, Allah ya sa ma muna bincike sai muka yi karo da hadisi karara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana ma abun ma a riwayar Imam Ahmad a cikin Musnad nasa da ya ce la yanbaghi lil muti an tushadda rihaluhu, bai kamata a abun hawa a ɗaura sirdinsa a yi doguwar tafiya ba ila masjidin, zuwa wani masallaci, yanbaghi fihi salatu, wanda ya kamata a yi sallah a ciki ba, gal masjidil haram, in ba masallacin harabi ba, wal masjidil aqsa, ko masallacin Qudus, wa masjidi, da kuma masallaci na wannan. In an duba Musnad na Imam Ahmad mujalladi na 3 shafi 64, ko kuma ka duba lambar hadisi ta 291, ko lambar hadisi 11,883 a cikin Musnad na Imam Ahmad za a ga, ko kuma a duba lamba ta 23,848 a cikin Musnad na Imam Ahmad za a ga wannan hadisi na ƙarshe da na kawo, wanda ma ya bayyana ma ba maganar la tashaddu rihali ila makanin ake ba, ba maganar la tashaddu rihali ila kabrin ake ba, a'a, annabi ya faɗa ma ƙarara la tashaddu rihali ila masjidin illa ila thalathati masajid. Ba a ɗaura sirdi zuwa ainihin cewa za ka wani masallaci na musamman sai zuwa masallaci guda uku ɗin nan. Saboda haka ya halatta a tafi ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda hujjojin muka kawo, ya halatta, ya halatta, ya halatta. Kuma zuwa ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama min al-qurbat, yana daga abubuwa na neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kai ba tafi da kai da ƴan uwanka, babanku tunda ya haife ku sai ya tafiya ya je wata ƙasa ya zauna a can, ba ku taɓa zuwa ba sai bayan kun girma ku biyar sai kuka tafi ziyarar wannan ƙasar, sai aka ce kun je garin, aka ce ai babanku yana nan garin, sai guda huɗu suka je suka ziyarce shi, suka ce amma mun zo da wani ya ce shi ba zai zo ziyarce ka ba, dan ba a tafiya ta musamman dan a je a ziyarci wani. Kai wannan ɗan na arziki ne, wannan ɗan ɗan kirki ne. Sun tashi za su koma, sun tashi za su ƙara komawa ziyarar, suka ƙara zuwa suka gaida babansu, suka ce amma wani ya ce shi ba zai zo ba, dan ba bai halatta a ɗauro sirdi a je a ziyarci wani mutum ba. Saboda haka wannan ɗan anya, wannan ɗan ɗan arziki ne. A to annabi ya fi babanka, annabi ya fi babana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi baban kowa a duniya. Saboda haka ɗan uwa musulmi masu aikin hajji muna gaya muku a wajen bita, ɗan uwa musulmi masu zuwa umra muna gaya muku a wajen bayyana muku ayyukan umra, babu laifi, babu laifi. Ɗan ka je ka yi umra, ka je ka ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Karkara mu cewa sun ce ai ba a zuwa, ai masallacin ake zuwa ziyara. Masallacin da wurin shanya dabino ne, wurin shanyar dabino ne. A wajen ma akwai wasu kaburbura na mushrikai da aka binne a wajen, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sai wannan wajen za a gina masallacinsa, aka tone kaburbura, aka zubar da su, aka daina shanya dabina, aka gina masallacin manzon Allah a wajen, aka gina masallacin manzon Allah a wajen, aka gina gidansa a wajen. Shine wajen fa ya samu daraja yanzu. A ce kuma garin kuma Madinan da Yasriba, mun banda cutuka babu komai a garin.
Albarkar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda yadda Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam ya mai da Makka wuri mai alfarma, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce na mai da Madina wuri mai alfarma, na mai da Madina waje mai alfarma. Daga nan ne wa Madina ta samu wannan darajar fa. To a ce kuma a je a ziyarci kangon garin Madina, amma ba za a ziyarci wanda dan albarkar sama Madina ta samu albarka ba, Annabi Muhammad. Wannan karatun na khawarijawa ne, wannan karatun na izala ne, wannan karatun na yan da suke cewa salafiyawa ne, wannan karatun na yan ta'awun ne, wannan karatun na waɗanda suka cewa su ne Ahlus sunna. Wannan karatun bai dace da malaman duniya na Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya ba. Saboda ka ƴaƴan jama'ar musulmi, a je a ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, akwai lada a cikin ziyararsa, akwai alkhairi a cikin ziyararsa. In ka je a wajen ka roki Allah ya yi maka gafara, ba annabin za ka roki gafara ba, ba annabi za ka roƙa gafara ba, ba annabi muke roƙa gafara in mun je ba. A nan wajen dai tunda yana nan har yanzu aya tana aiki, walau annahum izalamu anfusahum ja'uka, da cewa su musulmi su muminai za su zalunci kawunan su yi abin da ba daidai ba, ja'uka sai suka zo maka ya Rasulullah, fastaghfirullah, sai suka nemi gafara Allah a wannan wajen, wastaghfara lahum ar-rasulu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sanya baki a wajen neman musu gafara a wajen Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun sami Allah subhanahu wataala mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan gafara ga bayinsa ne. Amma dai khawarijawa yan izala suna cewa annabi ya mutu murus, ba shi da wani abu. A'a, ba haka ba ne. Har malamin ku Albani ya yadda da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa al-anbiya'u aya'un fi quburihim yusalluna, annabawa rayayyu ne suna nan a cikin kaburburan su suna yin sallah. An yi sallah da su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana irin wannan rayuwar tamu, to an yi sallah da su annabawa, su kuma suna irin rayuwar da annabi yake cikin ta yanzu. An yi sallah a masallacin Qudus, kuma shine ma yayi musulmanci. Ya ga Annabi Musa a kabari yusalli, yana yin sallah. Lokacin da Jibril ya tambaye shi ko ka san nan ina ne, ya ce a ban sani ba. Ya ce nan kabarin dan uwanka ne Annabi Musa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ina dubawa fa iza bi Musa yusalli fi qabrihi, ina dubawa kadan sai ga Annabi Musa a kabarinsa yana yin sallah. Shi din Annabi Musa shi aka sallah da shi a Kudus, kuma Annabi Musa kuma shi ne aka zame shi a sama ta shida. Alga mata malam, kwakwalwarka ba za ta kamo haƙiƙar wannan al'amuran ba, miƙa wuya ake a yadda. As-sadiqul masduq ya faɗa al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Saboda haka har yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ka je wannan wajen ka nemi gafara Allah, to Allah annabi zai sa baki kuma Allah zai maka gafara. Saboda haka yan uwa, a watsar da maganganun ɗan izala, a watsar da maganganun salafiyawa masu da'awar salafiyanci, a watsar da da'awar masu da'awar cewa su ne 'yan sunna, a watsar da'awar 'yan ta'awun, a watsar da da'awar 'yan hawariyun, a watsar da da'awar kowaye wanda yake danganta kansa ya bar matafiyar magabata na ƙwarai. Ya ɗan uwa, ku ƙyale su, ku je ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga nan zawo ya Sheikh Muhammadu Aujara, zaman mu na shida, muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare imanin mu da na yayan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.